Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Yau shekara ɗaya cif da Ethiopia ta kaddamar da yaƙi a lardin Tigray. Za mu ga irin mummunan tasirin da rikicin ya yi akan miliyoyin jama'a da ke yankin. Taron COP26 kan sauyin yanayi da ake a Glasgow ya cimma yarjejeniya akan gujewa ma'adinin kwal wajen samar da makamashi, amma wasu manyan ƙasashe da suka dogara da kwal ɗin ba su sa hannu ba. Yau aka cika shekara ɗaya cif da fara yaƙi a arewacin Ethiopia. An yi amanar cewar dubban mutane sun rasa rayukansu, kuma yaƙin ya shafi miliyoyin jama'a. Har yanzu kuma ana ci gaba da gwabza mummunan faɗa. 'Yan tawayen Tigray dai na ci gaba da dannawa zuwa babban birnin ƙasar Addis Ababa. Yanzu sun ce sun kama garin Kemise wanda ke da nisan kilomita 300 daga birnin na Addis. Wakilin Amurka a yankin kusurwar gabashin Afirka Jeffrey Feltman ya isa birnin na Addis a yau domin matsa lamba a warware rikicin cikin ruwan sanyi. To yaƙin na Tigray dai ya jefa al'ummar lardin cikin halin kakanikayi wanda yana ɗaya daga cikin mafiya muni a duniya. Gade Ibrahim Mijin Yawa da fasarar rahoton Kalkidan Yibeltal, wasu hotunan za su iya tayar muku da hankali.
Mummunan bala'i ne inda mutuwa da barin muhalli da kuma yunwa suka zama ruwan dare a rayuwar miliyoyin jama'a arewacin Ethiopia. Faɗa ne da ba a san ranar da zai ƙare ba. Tattalin arzikin ƙasar da da yake bunƙasa a yanzu ya ja da baya sakamakon yaƙin da ke tsotse shi. Shekarar da ta wuce ta kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka fi girgiza ƙasar ta gabashin Afirka. An tsara cewa gajeren farmaki ne don daƙile wata matsala. Kuma da farko akwai alamun sojojin gwamnati da ƙawayensu na samun galaba cikin sauƙi. To sai dai a watannin da suka biyo baya farmakin ya rikide ya koma yaƙi sosai. Ganin irin nasarorin da suka samu, dakarun tawaye na batun kawar da gwamnati.
የድርድር ጉዳይ የሚባል ነገር ሲነሳል
Don me za a yi batun sasantawa a halin yanzu? Da wa za mu sasanta ne? Yaƙi na kawo ƙarshe.
የሚል ጥያቄ የሚነሳ ነው የሚሆነው።
An yi ta kiraye-kirayen a sasanta, to amma an yi watsi da waɗannan kiraye-kirayen. Har yanzu a Addis Ababa ana magana ne kan murƙushe mayaƙan Tigray waɗanda suka kwashe shekara da shekaru suna kane-kane a fagen siyasar Ethiopia, duk da cewa yawan al'ummar su kashi 6% ne kawai na jama'ar ƙasar. Wannan babakeren ya kawo ƙarshe lokacin da Abiy Ahmed ya hau mulki a shekarar 2018 sakamakon zanga-zangar gama gari. An ci gaba da zaman zulumi kafin aka yi shelar yaƙi bayan harin da aka kai wa wani sansanin soja a babban birnin yankin Tigray.
Ramin da abokan gaba suka gina na da zurfi sosai. A nan ne za a binne su. Ba wai wuri ne inda Ethiopia za ta wargaje ba.
Ƙungiyoyin agaji na fargabar al'amura za su ƙara rincaɓewa ganin yadda miliyoyin jama'a suka dogara da kayan agaji, sannan dubin dubata kuma na fuskantar yunwa.
At the present moment, we don't see the light at the end of the tunnel.
A halin yanzu ba ma ganin alamar mafita daga yaƙin. A kullum saƙonmu ga ɓangarorin da ke yaƙin ɗaya ne: cimma maslaha ba tare da ɓata lokaci ba domin fita daga yaƙin ita ce hanya mafi kyawu. Kada mu yaudari kanmu, saboda ko da an kawo ƙarshen yaƙin goben nan, har yanzu dai akwai dubun dubatar mutane da suka bar muhallansu kuma suna da buƙatu masu yawan gaske.
And enormous needs.
Alƙawuran da Abiy ya yi tun farko na yin sauye-sauye a yanzu da alama wannan jiya ce ba yau ba. Makonni da watanni masu zuwa za su kasance da mahimmanci wajen yanke hukunci game da salon da yaƙin zai ɗauka. To amma ba yiwuwar za a samu zaman lafiya nan da ɗan lokaci. Tuni dai yaƙin yawan miliyoyin jama'ar arewacin Ethiopia babbar illa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin dama wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Adadin mutanen da suka halaka a sakamakon riftawar wani bene mai hawa 21 a Lagos a ranar Litinin ya karu zuwa 36. Wakiliyar BBC da ta ziyarci wurin da abin ya faru ta ce iyalai da dama na nuna takaicinsu saboda ayyukan ceto na tafiyar hawainiya. Gwamnan jihar ta Lagos ya ce ana ci gaba da ayyukan ceto kuma har an kafa wani kwamiti mai zaman kansa wanda zai yi bincike domin gano musabbabin riftawar ginin.
Masu binciken kimiyya a Ingila sun ce allurar rigakafin cutar kansar mahaifa da ake kira Human Papilloma Virus ko HPV ta rage yawan masu kamuwa da cutar da kusan kashi 90 cikin 100. Binciken ya yi nazari ne akan 'yan matan da aka yi wa rigakafin 'yan shekaru 12 zuwa 18, kuma ya gano cewa yanzu ƙwayoyin cutar sankarar mahaifa sun ragu a jikinsu da kashi 87 cikin 100 idan aka kwatanta da 'yan matan da ba a yi wa rigakafin ba. An sanar da wata yarjejeniyar a taron COP26 kan matsalar sauyin yanayi da ake yi a Glasgow. A wannan karan yarjejeniyar ta shafi batun rage amfani da ma'adinin kwal, ɗaya daga cikin kafofin da ke janyo fitar da hayaki mai gurɓata yanayi. Galibi dai ana amfani da kwal ɗin ne wajen samar da wutar lantarki, kuma yanzu ƙasashe 190 sun amince su daina amfani da shi. Sai dai wasu daga cikin ƙasashen da ke amfani da kwal ɗin, waɗanda suka hada da China da India da Amurka da kuma Australia, ba su sa hannu a yarjejeniyar ba. A baya dai China ta ce za ta daina goyon bayan ayyukan samar da lantarki ta hanyar amfani da kwal a ƙasashen waje. Amma kuma ta ce sai a shekara ta 2030 ne za ta kai ƙololuwarta ta fitar da hayaki mai gurɓata yanayi. To a halin da ake ciki, wani sabon rahoto ya nuna cewa yawan hayaki mai gurɓata yanayi da masana'antu ke fitarwa, wanda ya ragu a sakamakon kullen corona a sassa daban-daban na duniya, na shirin komawa mizanin da ya kai a 2019 gabanin barkewar cutar ta corona. Gade Haruna Ibrahim Kakangi da ƙarin bayani.
Kullen corona ya ba mu haske kan yadda za a iya ƙara tsabtace duniya. An samu raguwar fitar da gurɓataccen hayaƙi da ba a taɓa samu ba. Amma yayin da tattalin arziki ke sake bunƙasa bayan mummunar annobar, bala'in cutar bai yi haka tare da gurɓata muhalli ba. Shirye-shiryen zaburar da tattalin arziki da aka gabatar sun mayar da hankali matuƙa akan masana'antu waɗanda ke buƙatar ƙona kwal. Wani rahoto na aikin rage hayaƙi mai gurɓata muhalli ya yi hasashen fitar da hayaƙin mai gurɓata muhalli zai ƙaru da kashi kusan 5 a bana, inda za a samu ƙaruwa mai yawa a India da China.
Mafi yawan na fitowa ne daga China, shi ne mafi girma wajen haddasa karuwar fitar da hayaki a duniya, kuma yawancinsa yana fitowa ne daga karuwar amfani da kwal a ƙasar China a cikin shekarar da ta wuce. A duk duniya, amfani da gas da kuma kwal ya kasance fiye da yadda yake kafin barkewar annobar.
Amma akwai fata, ƙasar China ce ke da alhakin kashi 30 cikin 100 na hayaƙin carbon da ake fitarwa a duniya, amma ta kasance tana komawa zuwa ga hanyoyin makamashi masu ƙarancin fitar da gurɓataccen hayaƙin cikin sauri fiye da sauran ƙasashe. Amfani da man fetur na ƙaruwa a duniya, amma sannu a hankali saboda ayyukan sufuri sun kasance ƙasa da yadda aka saba. Rahoton ya yi gargaɗin cewa shekaru 11 ne suka rage na ƙona carbon a matsayin da ake a yanzu, idan ɗan adam na son gujewa mummunar ɗumamar yanayi. Rahoton ya yi kira da a bar amfani da kwal da samar da hanyoyin sufuri masu amfani da lantarki da sake bunƙasa dazuka.
Fata ɗaya a nan, mun ga ci gaba cikin sauri a yawancin fasahar makamashi mai tsafta. Farashin lantarkin hasken rana ya ragu da kashi 10 cikin shekaru 10 da suka wuce. Motocin lantarki sun kai kashi 18 cikin 100 na dukkan sabbin motocin da ake sayarwa a ƙasar China. Hakanan sun kai kashi 12 da ake sayarwa a cikin ƙasashen EU. Don haka ababuwa na canzawa.
Karuwar fitar da hayaki a 2021 ba alama ce mai kyau ba, amma masana kimiyya sun yi amannar idan an bi shawarar manufofin yanayin taron COP26 zai iya zama mai canza lamurra.
To a filin wasanni kuma, yanzu haka an fara fafatawa tsakanin Leicester City da Spartak Moscow a zagaye na huɗu na gasar cin kofin Europa. Kawo yanzu dai babu wanda ya ci ƙwallo tsakaninsu. Tun farko kuma West Ham da KRC Genk sun yi kunnen doki 2-2. Sannan Rangers da Brondby na wato Denmark sun tashi kowannensu na da ci ɗaya. A gasar League ta Europa kuma Conference, Tottenham na karawa da Vitesse. Kawo yanzu Tottenham na nema, ita ma Vitesse ɗin na nema. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan duka labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da dumi su a shafinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu ne Alhaji Jor Kulibali ke fatan mun kwana lahiya daga nan London.